Barkan ku jama'a, duk wanda ya san yana amfani da layin MTN to ya shirin karɓar compensation, wato diya, daga kamfanin MTN. Tun dai aka bayyana shahararren kamfanin nan na sadarwa da ke ƙasar ta Najeriya. To kamfanin MTN ya fara raba diya ga waɗanda suka kasance suna amfani da layi. Musamman 'yan Najeriya da suke amfani da layin MTN kuma suka yi fama da matsalar rashin network. Min kuwa layin na MTN ya samu gagarumin matsala musamman a fannin network. Ya sanya layin na MTN ya yi shirin biyan 'yan Najeriya diya, musamman da suka kasance suna amfani da layin MTN. Kuma matsalar da ya kasa shawo kanta a 'yan kwanakin bayan na gabata. Inda matsalar ta network a layin na MTN ya yi mummuna taɓarɓarewa a cikin ƙasar ta Najeriya. Inda aka bayyana kusa da dama daga cikin 'yan Najeriya sun fara cin moriyar wannan diyar. Inda wasu daga cikin 'yan Najeriya ke samun naira 35, wasu kuma naira 93, kuma naira 572 ga 'yan rabo ko sama da naira 900 suke karɓa a matsayin diya. Amma fa waɗanda za su ci wannan moriyar diyar su kasance ne kaɗai waɗanda suka kasance suka yi fama da matsalar network a kwanukan da na gabata. Amma shi a matsayin ku na masu amfani da layin MTN, ko kun ci moriyar wannan diyar daga layin ku na MTN? Da cewa kawo a yanzu har yanzu ba a bayyana fa an gama biyan wannan diyar gabaki ɗaya ba. Kun ci moriyar wannan diyar daga kamfanin MTN, faɗa mana adadin kuɗin da kuka samu a matsayin diya daga kamfanin na MTN a comment section. Allah ka mana jagora.